بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. الحديث الأول.
Hadisi na farko.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لعن الله من لعن والديه.
Allah ya tsine ma wanda yake zagin iyayen shi.
رواه الذهبي.
Zahabi ne ya rawaito.
الحديث الثاني.
Hadisi na biyu.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يدخل الجنة عاق.
Mai saba wa iyayensa ba zai shiga aljanna ba.
ولا مدمن الخمر.
Da mai dawwama yana shan giya ba zai shiga aljanna ba.
رواه النسائي وأحمد.
Nisa'i da Ahmad ne suka rawaito.
الحديث الثالث.
Hadisi na uku.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يدخل الجنة بخيل.
Mai rowa ba zai shiga aljanna ba.
ولا منان.
Da mai bayarwa yana gori ba zai shiga aljanna ba.
رواه الذهبي.
Zahabi ne ya rawaito.
الحديث الرابع.
Hadisi na huɗu.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يدخل الجنة قاطع الرحم.
Mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba.
رواه البخاري ومسلم.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
الحديث الخامس.
Hadisi na biyar.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يدخل الجنة نمام.
Mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba.
رواه البخاري ومسلم.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
الحديث السادس.
Hadisi na shida.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام.
Jikin da aka gina shi da haramun ba zai shiga aljanna ba.
رواه الترمذي وابن حبان.
Tirmidhi da Ibn Hibban ne suka rawaito.
الحديث السابع.
Hadisi na bakwai.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يدخل الجنة إلا نزيف.
Ba mai shiga aljanna sai mai tsafta.
رواه الديلمي.
Dailamu ne ya rawaito.
الحديث الثامن.
Hadisi na takwas.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يدخل الجنة إلا حسن الأخلاق.
Ba mai shiga aljanna sai mai kyawawan ɗabi'u.
رواه العلي بن أبي طالب.
Ali dan Abi Talib ne ya rawaito.
الحديث التاسع.
Hadisi na tara.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يدخل الجنة إلا رحيم.
Ba mai shiga aljanna sai mai tausayi.
رواه البيهقي.
Baihaƙi ne ya rawaito.
الحديث العاشر.
Hadisi na 10.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
ويل لمن لا يعلم.
Azaba ta tabbata ga wanda bai nemi sani ba.
رواه أبو نعيم.
Abu Nu'aymin ne ya rawaito.
الحديث 11.
Hadisi na 11.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda Tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
ويل لمن علم ثم لا يعلم.
Azaba ta tabbata ga wanda ya nemi sani bai yi aiki da shi ba.
رواه أبو نعيم.
Abu Nu'aimin ne ya rawaito.
الحديث الثاني عشر.
Hadisi na 12.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
بروا أباؤكم.
Kuma iyayenku biyayya,
تبركم أبناؤكم.
‘Ya'yayenku za su muku biyayya.
رواه الحكيم.
Hakimu ne ya rawaito.
الحديث الثالث عشر.
Hadisi na 13.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
سباب المسلم فسوق.
Zagin musulmi fasikanci ne.
رواه البخاري ومسلم.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
الحديث الرابع عشر.
Hadisi na 14.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
المسلم أخو المسلم.
Musulmi dan uwan musulmi ne, Kar ka zalunce shi.
لا يظلمه. رواه المسلم.
Muslim ne ya rawaito.
الحديث الخامس عشر.
Hadisi na 15.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, Kada ku yi ƙiyayya.
ولا تباغضوا. رواه المسلم.
Muslim ne ya rawaito.
الحديث السادس عشر.
Hadisi na 16.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
اتق الله حيث ما كنت.
Ka ji tsoron Allah a duk inda kake.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya rawaito.
الحديث السابع عشر.
Hadisi na 17.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من لم يسأل الله يغضب عليه.
Duk wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
الحديث الثامن عشر.
Hadisi na 18.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من تمسك بسنتي دخل الجنة.
Duk wanda ya riko da sunnata ya shiga aljanna.
رواه الدار القطني.
Darul Kulin ne ya rawaito.
الحديث التاسع عشر.
Hadisi na 19.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا تأكلوا بالشمال.
Kada ku ci abinci da hannun hagu,
فإن الشيطان يأكل بالشمال.
Domin shaiɗan ne yake cin abinci da hannun hagu.
رواه ابن ماجه.
Ɗan Maja ne ya rawaito.
الحديث العشرون.
Hadisi na 20.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يشربن أحد منكم قائما.
Kada ɗayanku ya sha abin sha a tsaye.
رواه المسلم.
Muslimu ne ya rawaito.
الحديث 21.
Hadisi na 21.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يمشي أحدكم بين الواحد.
Kada ɗayanku ya yi tafiya da warin takalmi ɗaya.
رواه البخاري ومسلم.
Bukhari wa Muslim ne suka rawaito.
الحديث 22.
Hadisi na 22.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين.
Idan ɗayan ku zai sa takalmi ya fara da ƙafar dama.
وإذا نزع فليبدأ بالشمال.
Idan zai cire ya fara da ƙafar hagu.
رواه البخاري ومسلم.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
الحديث 23.
Hadisi na 23.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من أطاعني دخل الجنة.
Duk wanda ya bi ni ya shiga aljanna.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
الحديث 24.
Hadisi na 24.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
صلاة الجماعة
Sallah a cikin jama'a
تبدل الصلاة الفذ
ta fi sallar mutum shi kaɗai
ب27 درجة.
Da lada 27.
رواه البخاري ومسلم.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
الحديث 25.
Hadisi na 25.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
أفضل الأعمال الصلاة في أول وقتها.
Fiyayyen aiki yin sallah a farkon lokacinta.
رواه الترمذي.
Turmuzi ne ya rawaito.
الحديث 26.
Hadisi na 26.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من ترك الصلاة فلا دين له.
Duk wanda ya bar sallah babu addini a gare shi.
رواه البيهقي.
Bai haƙi ne ya rawaito.
الحديث 27.
Hadisi na 27.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا تدخل الملائكة بيتا
Mala'iku ba za shiga gida ba, wanda yake akwai kare a ciki, ko kuma ginanniyar sura.
فيه كلب ولا صورة. رواه البخاري ومسلم.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
الحديث 28.
Hadisi na 28.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
خالق الناس بخلق حسن.
Ku yi mu'amala da mutane da kyawawan ɗabi'u.
رواه الترمذي.
Tirmizi ne ya rawaito.
الحديث 29.
Hadisi na 29.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
ولا تكن من كانك.
Kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka.
رواه الذهبي.
Zahabi ne ya rawaito.
الحديث 30.
Hadisi na 30.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
تهادوا تهابوا.
Ku shirya ku so juna.
رواه ابن عساكري.
Ɗan Asakir ne ya rawaito.
الحديث 31.
Hadisi na 31.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يؤمن أحدكم
Imanin ɗayan ku bai cika,
حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa.
رواه البخاري ومسلم.
Bukhari da Muslim ne Suka rawaito.
الحديث 32.
Hadisi na 32.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من لا يرحم الناس
Duk wanda baya jin tausayin mutane,
لا يرحمه الله.
Allah ba zai ji tausayinsa ba.
رواه البخاري.
Bukari ne ya rawaito.
الحديث 33.
Hadisi na 33.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من رحم ولو ذبيحة
Duk wanda ya tausaya wa abin yanka,
رحمه الله يوم القيامة.
Allah zai ji tausayinsa ranar tashin alkiyama.
رواه البخاري.
Bukari ne ya rawaito.
الحديث 34.
Hadisi na 34.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
صلوا كما رأيتموني أصلي.
Ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi.
رواه البخاري ومسلم.
Bukari da Muslim ne suka rawaito.
الحديث 35.
Hadisi na 35.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
أكرموا العلماء
Mu dinga girmama malamai,
فإنهم ورثة الأنبياء.
domin su ne magadan annabawa.
فمن أكرمهم
Duk wanda ya girmama su,
فقد أكرم الله ورسوله.
kamar ya girmama Allah ne da manzansa.
رواه الخطيب.
Kadibu ne ya rawaito.
الحديث 36.
Hadisi na 36.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
فلينظر أحدكم من يخالل.
Ɗayanku ya yi duban wanda zai abokantaka da shi.
رواه أبو داود والترمذي.
Abu Dauda da Tirmidhi ne suka rawaito.
الحديث 37.
Hadisi na 37.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
زينوا مجالسكم بالصلاة علي.
Ku ƙawata wajen zaman ku da yin salati a gare ni,
فإن صلاتكم علي
domin salatin ku a gare ni
نور لكم يوم القيامة.
haske ne a gare ku ranar tashin alkiyama.
رواه الحكيم.
Hakimu ne ya rawaito.
الحديث 38.
Hadisi na 38.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
إذا قام أحدكم من مجلسه
Idan ɗayan ku ya tashi a wajen zamansa,
ثم رجع إليه
sai ya dawo a gare shi, shi ne mafi cancanta da shi.
وهو أحق به. رواه البخاري.
Bukari ne ya rawaito.
الحديث 39.
Hadisi na 39.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يحل لامرئ مسلم
Bai halatta ga mutum musulmi
أن ينظر إلى جوف بيت
ya dinga leƙen cikin ɗaki
حتى يستأذن.
har sai ya nemi izini.
رواه البخاري.
Bukari ne ya rawaito.
الحديث 40.
Hadisi na 40.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
يسلم الصغير على الكبير
Ƙarami shi zai yi wa babba sallama,
والماشي على القائد
mai tafiya shi zai wa na zaune sallama.
والقليل على الكثير.
Mutane kaɗan su za su yi wa masu yawa sallama.
رواه البخاري.
Bukari ne ya rawaito.
الحديث 41.
Hadisi na 41.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
آية المنافق ثلاث.
Ayoyin munafiki guda uku ne.
إذا حدث كذب.
Idan ya yi zance sai ya yi ƙarya.
وإذا وعد أخلف.
Idan aka alkawari da shi sai ya saɓa.
وإذا تؤمن كان.
Idan aka amince da shi sai ya yi ha'inci.
رواه البخاري ومسلم.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
الحديث 42.
Hadisi na 42.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من تعلم العلم
Wanda ya nemi ilimi,
ولم يعمل بما فيه
bai yi amfani da abin da yake cikinsa ba,
حشره الله يوم القيامة أعمى.
Allah zai tashe sa ranar tashin alkiyama a makaho.
رواه ابن مسعود.
Ɗan Mas'ud ne ya rawaito.
الحديث 43.
Hadisi na 43.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من أمد أذى من طريق المسلمين
Wanda ya kawar da abin cutarwa hanyar musulmi,
كتبت له حسنة.
An rubuta masa kyawawa.
ومن تقبلت له حسنة
Wanda aka karɓi kyawawan ayyukansa, Ya shiga aljanna.
دخل الجنة. رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
الحديث 44.
Hadisi na 44.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
ومن ستر مسلما
Wanda ya rufa wa ɗan uwansa musulmi asiri,
ستره الله في الدنيا والآخرة.
Allah zai rufa masa asiri duniya da lahira.
رواه المسلم.
Muslimu ne ya rawaito.
الحديث 45.
Hadisi na 45.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر.
Wanda ya kasance yana da girman kai ko da ƙwayar zarra ne a cikin zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba.
رواه المسلم.
Muslim ne ya rawaito.
الحديث 46.
Hadisi na 46.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من أير أخاه بذنب
Wanda ya aibanta dan uwansa da laifi,
لم يمت حتى يعلمه.
Ba zai mutu ba sai ya aikata wannan laifin.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya rawaito.
الحديث 47.
Hadisi na 47.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
لعن الله المرأة تلبس لبسة الرجل.
Allah ya tsine wa macen da take sa kayan maza.
والرجل يلبس لبسة المرأة.
Da namijin da yake sa kayan mata.
رواه أبو داود والنسائي.
Abu Dauda da Nisa'i ne suka rawaito.
الحديث 48.
Hadisi na 48.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من تعلم القرآن
Wanda ya nemi ilimin Alkur'ani
للدنيا وزينتها
domin duniya dadanta,
حرم الله عليه الجنة.
Allah ya haramta mai shiga aljanna.
رواه ابن مسعود.
Dan Mas'ud ne ya rawaito.
الحديث 49.
Hadisi na 49.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
من سأل الناس تكسرا
Wanda yake yawan roƙon mutane,
فإنما يسأل جمرا.
Kamar Yana roƙon garwashin wuta ne.
Falyastaqilla aw liyastaksir.
Komi ƙarancinsa, komi yawansa.
Rawahul Muslimu.
Muslim ne ya rawaito.
Al-hadisul kamsuna.
Hadisi na 50.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce,
Talabul halal wajibun ala kulli muslimi.
Neman halak wajibi ne ga dukkan musulmi.
Rawahu Dailami.
Dailamu ne ya rawaito.
Alhamdulillah.